Da na dawo ina yin karatuttuka tun da na zo Tabligh ba a 96 97 na yi dinga yin karatuttuka. To da na dawo ma gaba ɗaya a 99 din da 2000 din na yi ta karatuttuka. Su ba su san su yi shi'a din, sannan kuma dama tun a asali suna gaba da ni. To sai suka nace ma shi malamin akan cewa su shine shugabansu kuma shine malaminsu kuma a wurin shi za su sha, saboda haka ya zo ya dinga yi musu karatu. Dama Malam Turi ya je Kano a wani taron da aka yi a Kurna, ya ce malaminmu, shugabanmu, abin ƙaunanmu, abin biyayyanmu, marji'inmu, wanda muke yi taklidi, wanda in kai baka ga alamomin mu mun gani, ina paraphrasing shi ne ba verbatim ba, saboda Malam Abubakar Modomawa shekarar shi kaza tun daga 90 wani abu din kenan aka binne shi, da aka je daga baya kabarin ya buɗe ana dubawa sai aka same shi kamar ran da aka binne shi. Saboda haka in kai wannan bai zama maka ishara akan shugabanmu ba, mu ya zama mana paraphrasing ne shi. Wannan ya sanya shi shek ɗin ya canza abin da ya so ya magana a kai a wannan taron da ya je na Kurna, kama akan Alkur'ani ne nake jin sauka ne ko? Good. To ya kuke cewa ba ku sani ba, ko da yake yanzu wannan 2000s ne. To shikenan sai malam da ya tashi ban wurin fa, ban wurin dan ban zuwa na ma bari, shi yasa ma suka dinga sun yi ta campaign a lokacin. Sai ya ce sai ka daɗe, sai mutum ya zama ka daɗe tare da mutum yana tare da kai, ka ɗauka ya fahimce ka, ashe sam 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 ma bai fahimce ka ba. Yana raddi akan shi Malam Turi din. Ya ce su ba suna magana akan fiƙihu ba ne, suna yin magana ne akan la ilaha illallah. Kaga wani kuskuren akwai wani kuskuren. Ku nemo wannan jawabin, ku nemo shi. Wato su da a wasu akan asali ne, ba akan reshe ba, akan tushe. Kaga duk ya kore mu ga baki ɗaya. Kai malam Tura abin da kake shirmi akai ba shi ne ba, muna magana ne akan halal, haram, najasa, kaza, ba shi muke magana akai ba. Kuma wannan bai da muhimmanci mu a wurinmu. Suka matsa akan cewa zai dinga masu karatu kuma za su dinga yaɗa karatun kamar yadda ake yin nawa. Sai ya zama yanzu karatun ya zo yana mu'arada da nawa, sai kai ka zaɓi abin da kake so ka zaɓa. Ban fa harka ɗin a lokacin, amma su 'yan harkan suna wasu sun fara karkatowa suna jin karatuttukan, kuma ba suna so su yi shi a din ba ne. Kun lura da ni? Kuna lura? Ya ɗauke maka hankali? Ana lura? Ya yi ta cijewa ya yi masu karatuttukan, amma daga baya dai ya zo yana yi, sun fara yi a wani wuri kusa da hanyar dogo a nan a Zaria. To amma da aka fara karatun sai suka ga ba maslaha a cikin su dinga ya haɗa nashirin, don nashin ya zo ya kora nawa. Kuna ji na sosai?
Amawa ba za su gane ba.
Ba za su gane ba su ba?
Amawa.
Ama, ok, amawa ba su gane nashi din ba? Ok, ba za su gane nashi ba amawa. To haka aka dinga yi. To shine har aka zo lokacin wayannan launching, launching, launching da sauransu din. Kun gane ni? Yana ta yin amfani da su. A lokacin ya riga ya karanta musu Riot Act a 2000 din a wani gadir na farko da aka yi. Ya tilasta musu su zama 'yan shi'a. Kun gane haka aka ci gaba da yi har 2004, 2005, 2006. Bai zuwa Iran ba a gayyata shi. Ya fara maganganu ma akan malaman shi'a din da Iraniyawa da sauransu. Har sai 2007 sai aka dawo ana gayyata shi zuwa Iran. Kafin nan an riga an yi waɗannan gidauniyoyin, ya faɗi batun zones da babbar da'ira.
Da kwandala da sauransu duka ana tarawa da su wayannan mutanen da kuke gani suna tara mashi. In aka tara sai su tafi umara, su tafi haji tare da shi, da shi da su. Ya yi tawaga a kusan wata a umara, sannan ana gama umara din bayan Ramadan kenan, ana gama Ramadan sai kuma Zulhijja sai ya tafi haji. Aka sai abubuwa da yawa ma gidan, miliyan 100 aka tara a lokacin, wanda kila za ta iya kawo biliyan 1 yanzu. To amma ba ta. Kun sani a 80s da ma kafin 80s, a lokacin muna yara ƙanana, sabuwar mota daga kamfani ana saida ta ne naira 1,200, 1,500, 2,000, naira 3,000. Na fa san abin da nake faɗi ba, ce ba kuskure nake yi ba. Naira 3,000, naira 4,000, naira 5,000, kila 6,000, 7,000. Ina gaya muku hawa hawa motoci ne an gama. 2,000 akwai mota, sabuwar mota naira 1,500. Kuma idan mota ta yi haɗari, insurance company za su takafulin wannan. Na sha shiga filin station da mota in cika tanki daga zero zuwa ƙarshe a naira 25 zuwa 27. Wani lokaci idan zan faɗi farashin abubuwan da muke yanda muke yin a lokacin, nakan ji tsoro ko ina ganin kamar na ishtibahi in zan faɗi kuɗin, kamar kila ba haka ba ne. Albashi naira 125, naira 150, naira 200, naira kaza kaza da sauransu. Ma'aikata manyan 300, ɗaruruwa. Naira 300 mai za ta sai maka a yau? Ba wata mota waye hannu na biyu, babu. Yau motoci hannu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar naira miliyan nawa ne? To miliyan 100 aka tara a dubu biyoyi ɗin. Wayanda miliyan 100 a dubu biyoyi na farko, dubu biyoyi har yanzu muna cikin dubu biyoyi ne. Farkon dubu biyoyi za ta kai biliyan 1 yanzu, amma babu. Kuma duk su suka tara. Kuna bi na sosai? Kuma sun zage ni ba iyaka. Ban so in ce sun zage ni, ban so in ce na zagu. Ina zaɓen kalmomin ne akan sani. Sun zage ni amma ban zagu ba har yau gani nan. Sun zage ni ko ba su zage ni ba? Na zagu? Sun zage ni? Duka suna yi mashi aiki. Har lokacin da aka zo 2007 ya fara, ya dawo, ba ya fara ba, ya dawo komawa zuwa Iran, ya bunkasa sosai. Sai Iraniyawan suka kawo shawarar ya ba da mutane su je su yi karatu. Muna aikawa, da mu muke aikawa da mutane su yi karatu. Har yanzu ma haka ne, mu muke turawa da mutane su yi karatu. To amma a nan wurin ma da aka ce mashi ya ba da mutane su dinga zuwa suna yin karatu, sai IMN ta ga dama ta samu sosai na su takara da mu a wannan fagen ma, sannan ma su mamaye mu. Su kuma waɗanda suka ce mashi ya kawo mutane su yi karatu din suna ganin cewa a nan gaba kila a samu masu hankali. To amma shi tunda yana da wannan ruhin, sai ya gabari yanzu ya katsa kowa. To sai aka gaya ba amirori su kawo candidates. Mu mariga mun aika da mutane, muna aikawa ma da su, har da ƴan ma harkar ma muna aikawa da su. Har a wannan 2007 da bayan haka da har yau ma. Kun gane ni? To shikenan Sai aka gaya ma amirori. Amirori ba su san ya Hausa take ba, ya Iran take, ya Hausa ya kaza. Sai suka sa san rai yaransu, ba 'ya'ya ba dole, yaransu masu masu hidima, masu masu bambadanci, jahilai wanda ba su taɓa shiga aji a makaranta ba, kaza kaza. Kun gane irin wayannan? Sai duk suka kawo, ba vetting, ba tantancewa, ba komi, sai aka wa an taya su Iran. Yanzu an kai kila kamar shekara 14. Wayannan ɗin wasu daga cikinsu su ne kuke, wasu daga cikin wayanda mu da kanmu muka aika su suna da hazaƙa sosai har yau, da kuma wasu daga cikin wayanda su suka aika su ɗin, da kuma wayanda suka tafi da kawukansu kila. Gaskiya na faɗi? To su ne kuke jin aman wasu daga cikinsu a yanzu. Amma daga 2007 da sauransu din, lokacin da suka dinga bunƙasa da sauransu, to faɗa da ni ɗin da ire, ban san ko akwai ire-ire na ba, ya kai matakin da yanzu an ɗora mu wasu rawuna a da'irance, don rawunan su takara da rawuna a hausance. Saboda a lokacin ana da yaƙini cewa rawanin yana da muhimmanci kuma zai iya zama barazana, ba kamar yau ba. Zan zo yau, kun gane ni? Ku dinga sa labaran nawa a marhaloli na tarihin da suka dace. Aka samu su rawunan. Ni kadai nake cikin wannan yanayin, ba wanda yake gane abin da yanayin yake nufi. Da habaice-habaice da su kuma nasu zage-zage, ba zagewa ba fa, zage-zage, jami'in zagi masu yawa, da da'awowi, da brainwashing, kun gane, da canza perception da sauransu da sauransu, da ƙage, da makirce-makirce, da yarfe, da sharri ba iyaka. Sai kuma su yaran da aka haifa suka tashi a haka daga 2000 zuwa yanzu, shekara 21. In ka koma tun 90, shekara 31. Kun gane ni? Aha. Aka ba su rawunna, aka yi kaza kaza da sauransu da sauransu. To, har aka yi shekara 8 ana wannan, sai 2015 ta zo. Kafin nan 2014 ta zo, ai ta abubuwa da yawa, sai a canza waƙiyin abin da ya faru. A gaya wa malam, shi kuma ya zo ya ba da labarin da aka gaya mishi, ko shi ma kanshi ya kirkiri labari ya ba da yadda ya ga dama. Su Ahmad ba su laifi, ba wanda yake yin laifi. Kun gane ni? A cikin wannan ne waƙiyan 2015 ta zo. Su wayanda suka tafi karatu din sai suka yi amfani, kamar yadda Bin Salman ya yi amfani da waƙiyar da ta faru, da yadda Iraniyawa suka so su yi amfani da waƙiyar da ta faru domin su samu tasiri a Najeriya. Sai wayanda suke a cikin IMN a Iraq da Iran, musamman Iran, sai suka yi amfani da dukkan daman da suke da ita a cikin harka. Da yawa daga cikin suka buɗe shaguna. Suka yi ta propaganda, sai yan IMN suka zama 'yan lele, saboda surar da mutane suke da ita a duniya ita ce surar wasu mutane 'yan shi'a waɗanda ake zalunta a ƙasarsu. Sheikh Zakzaki yana alfahari sosai akan cewa a duniya yanzu an san shi. Ya ce wai Modi, Prime Minister India, wata rana ana ta muzahara akan cewa a saki Zakzaki. Sai ce wannan Zakzakin wane ne shi, a sake shi mana. Sai aka ce mashi ai ba Indiya ba ne, wani mutum ne a Afirka. To.
To yanzu wannan labarin yana isnadin shi Modi, wani Modi ko a office yayi magana ko a ina ne, a ina da su waye magana, kaga duk Sheikh Zakzaki na da access to wannan. Kuma mu ba mu da haƙƙin mu investigating don wannan labarin. Indiya fa tana da mutane fiye da biliyan 1. To wai shi Modi yanzu ya tasirantu da muzaharar da ake yi akan wani mutum sunan shi Zakzakin da har ya ga kai a sake shi mana. Bai san complexities ɗin siyasar Indiya ba, musamman a cikin zamanin Modi, da mutane nawa ake kashewa a Indiya, da wanda wasu Modi ya sani wasu bai sani ba ma da sunan Modi, da wanda zai so ma a kashe su din, musamman musulmi da Kirista. Musulmi da Kirista da sauran minorities a Indiya kwata-kwata ba su da kima a yi da Modi. Kuma musulmin Indiya sun fi adadin mutanen da suke Najeriya. Ba adadin musulmin Najeriya ba fa. Amma ba su da kima a wurin Modi. To wai Modi ya ce a sake shi mana, kuma bai san cewa ba ɗan Indiya ba ne. To yana alfahari akan an bashi labarin cewa a duniya ya ce wasu mutane sun yi kwana 52 suna yin zaman dirshan. Ko a Denmark ne ko a England ne, sai lokacin da zai je Indiya ne sai ya ce musu to yanzu ku koma gida. Kila Sheikh Zakzaki bai san waɗannan ƙasashen ƙanana ƙananan ƙasashe ne ba, adadin mutanensu dubu miliyan 5, miliyan 7. Kun gane abin da nake nufi? Miliyan 4. Ƙasashen Turai ɗin nan, iya kaman Kaduna State ne. In ka je Austria, ko rabin Lagos State ba ta kai ba, balle Kano State. Kun san Vienna inda ake tarurrukan duniya masu yawa ɗin nan, capital ɗin Austria? To Austrian ga baki ɗaya mutanen ƙasar ainihin Austrians ba su wuce mutum miliyan 7 ba. Akwai kuma mutum miliyan 1 da wani abu wanda suke su baki ne bayan ƙasa ba. Wannan shine majmu'in mutanen Austria ga baki ɗaya. In ka yawaita suka ce musu su miliyan 9. Denmark miliyan 5. Scandinavian countries na Finland, kun gane? Finland, Denmark da ire-iren wayannan ƙasashen ƙanana-ƙananan miliyoyin mutane ne. Kila Sheikh bai sani ba. To har sai waƙi'a ta zo ta afku, sai aka kama Sheikh, sai Sheikh ya shiga ɗauri, sai ya fito. Da ya fito sai ya zama kamar yana jin haushin da yawa daga cikin yan uwa. Yana son waɗanda ya ce ma waɗanda suka dage. Alhalin waɗanda suka dage din daga cikinsu ne irin waɗannan 'yan matan suka fito, waɗanda ya ce abin da suke na rap ba daidai ba ne. Da Ahmad ya nuna mashi ya gani, sai ya gane ba daidai ba ne. Kun gane abin da nake nufi? To waɗannan da ya ce abin da suke ba daidai ba ne, su ne waɗannan 'yan struggle ɗin 'yan Abuja, wayanda wayannan amirorin suke faɗa da su. Taɓijan yau na zama lauyan amirori. Gaskiya na faɗi ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka Sheikh bai san waɗanda yake goyon baya ba, ko kuma ya sani amma yana so ya amfani da su ne. Ban san ko akwai ihtimal na uku ba. Saboda haka sai ya cinna su akan waɗannan amirorin, ya ce shi bai san da'iratul am ba, ba wani abu mu'assasatu shuhada ba kaza ba, ya dinga rushe-rushen abubuwa. Ya ce Harisawa kayan aikin azzalumai ne a harshen ashekha. Duk sai yau suka gane wayannan. To ai ba yau ne ya kamata a yi masu wayannan abubuwan ba, sai dai idan ana so a yi amfani da laifin da ake ganin sun yi a da a rufe musu bakuna a yanzu, wannan kuma bai dace ba. Yanzu a kama su da laifi, a kama su da wani laifi daban. Haka Allah yake yin abin shi.
Saboda a tsammani na da a ce a sheikh da ya fito ɗin nan gaba ɗayan 'yan harka ya kira su, ya nuna nashi ne, sai sun bauta mashi fiye da yadda suke bauta mashi yanzu, dukansu har da Umar Awudin. Amma yanzu da hannun shi ya rusa harkar, da hannun shi ya kore su, ya ma ce ba su ba ma ƙungiya ba ne, su concept ne. Kun gane ni? Kuna bi na? To yanzu ya ruda kowa da kowa cikin harkar, sai ya zo ya maganar rawani kuma. Dama.